Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa iyalan marigayi Sheikh Umar Sumaila, wato tsohon shugaban ƙungiyar addinin Musuluncin nan na Nijar, sun gudanar da wani taron maulidi a ƙofar gidan marigayin, inda taron ya sa manyan malamai da manyan shehunnai da kuma manyan ƙasa a cikin wannan taro, inda aka gudanar da taron maulidin fiyayyen halitta manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma al'umma suka yi jawabai daban-daban, manyan malamai da manyan shehunnai, inda suka bayyana marigayin a matsayin wani babban malami kuma babban mai yi ma addini hidima, inda suka bayyana cewa ya yi ma ƙasarsa hidima yadda ya kamata, sannan kuma ya yi ma addinin Allah hidima. A cewar malaman, ya gudanar da rayuwarsa ne wurin yin ma al'umma hidima. Da malaman da suka yi jawabi sun yi addu'an cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya yi ma zuri'an shi albarka da ɗiyansa da jikokinsa da dukkanin zuri'ansa. A cewarsa, wannan babban malami ya bar abin koyi da kuma abin faɗa na alkhairi, wanda a lokacin zamaninsa ya yi hulɗa da gwamnati, inda yake gaya ma gwamnati gaskiya, sannan kuma yana yi ma al'umma nuni da kuma. Taron maulidin dai ya samu halartar manya-manyan shehunnai na ƙasar ta Nijar da kuma manya-manyan sarakuna da dai sauran al'ummomi, inda aka yi gagarumin maulidi, aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aka yi ma marigayi wato Sheikh Umar Sumaila addu'o'i da fatan Allah ya yi masa rahama, Allah ya sanya ma iyalansa albarka na wannan ƙoƙari da suka yi, suka shirya irin wannan gagarumin maulidi kamar yadda marigayin ya saba shiryawa. A cewarsu, wannan babban al'amari ne wanda iyalan nashi suka ɗauko turba mai kyau, ya jinjina musu kuma ya sanya albarka a lamarin, ya ce Allah ya sanya musu albarka, ya yi musu jagora, ya kuma ba su ikon ci gaba da ɗaukan hanyar tafarkin mahaifin nasu.